Saboda haka sai suka dinga cewa ba inda ake ganin wannan aya ta fito fili. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran. Suka ce wannan kana buƙatar ta, to sai wayannan 'yan da'ira ta Shehu Tijjani su ne waɗanda idan an yi sallar juma'ar an tafi an yi ibtiga'i daga fadlillahi ɗin, kuma can sai ka ji suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, haka za ka ji ana yi. To yanzu in la ilaha illallah ba zikiri ba ce, to me zikiri? Wazkurullaha kasira, ai ta yi har rana ta faɗi. Kuma abin sha'awa ma sai ka ji in ana idan da an zo zikirin juma'a ta ɗin ma ko sai a je carbinsa yi za a yi ta yi ba irgawa. To alhamdulillah, ba shakka mun gode wa Allah. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda haka idan muka zo aka yi wannan zikiri, to wallahi ya ishe mu, ya ishe mu. Saboda idan aka zo ana rubuta, ana ɗaukar rahoton waɗanda suke nan, abin fa ya kai jallin da mala'iku za su ce da Ubangiji, to da suna zikirin nan akwai wane da wane da wance da wance da wane, su ba zikirin suka zo yi ba, hanya ce ta zuciya da su. Wance ma biki za su je ne, sai suka biyo suka ratsa ta kan titi, su kuma suna zaune suna la ilaha illallah. Allah ya ce duk wanda ya ratsa ta gun shi ma na gafarta masa. Sai domin su mutane ne la yashqa bihim jalisu, duk wanda ya tarayya da su a lahazar wannan zaman nasu har abada ba zai taɓe ba. Kaga wannan babban arziki ne. Eh, kuma san Allah ne ya haɗa mu. Mu nan gurin ba ma wani mahaluki da ya isa ma a yi zancensa a nan gurin sai annabi, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam. Eh, saboda haka idan aka zauna dama ƙutul arwahi muke magana a nan, tunda shi dai wannan fili na duniya kowa ya san combination biyu aka haɗa ma. Duk abinka ka san abu biyu ne aka zo aka jona maka su, ga ruhinka ga jikinka. Wanda Allah ya saka wa a Abul Hassan al-Yusi Medaliya ya yi bayani filla-filla akan wannan matsalar. Malmar'u illa ibn sara wala wirtaqa ufuqa sama'i bislamin lam yukhladi. Dan adam abu biyu aka haɗa mar, da wannan jikin da kuma ruhi, da jikinsa da ruhinsa. To tsakanin arruhu wal jasadu, malam, bambancin ba kankani ba ne. Shi jikin gashi ana kallonsa, shi ne wannan na kowa gashi nan. To a lokaci guda kuma akwai ruhu a ciki. Shi kuma ruhu duk inda kake tsammanin a nan yake ba a nan yake ba. Har ma aka ce a zo a yi wa shugaban kaunu tambaya, in dai shi annabi ne ba za a ji wannan an san ma a bakinsa ba. Menene tambayar da za a yi masa? Shine ka gaya mana me haƙiƙar rai, me haƙiƙar rai. Shikenan sai Ubangiji ya ce yas'alunaka anir ruh. Kaji muƙamin samala, kaji sha'anin shugaba. Eh, wannan shugaba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya wa mutane akwai mawkifin da in aka je wanda ba dawowa a nan, waɗansu za su dinga kukan da Komai halakar da za su yi, Allah ba zai yafe musu ba. A kan sha'anin annabi. Ka je ka duba ƙur'ani, za ka ga ana yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza. To a cikin yas'alunaka yas'alunaka nan, Allah yake cewa yas'alunaka anir ruh. Naji an zo an maka tambaya ya Rasulallah game da ruhu, game da rai, me rai, ina yake, ya ike a jikin ɗan adam, me yasa in ya fita shikenan ɗan adam ko gididdiba shi za a yi ba zai ji komai ba, kuma in ya fita yaya, ina zai koma? Ubangiji ya ce na ji an maka tambaya an ce wai ka ba da jawabi akan me rai. Sai Allah ya ce a'a, ka tsaya, ni zan gaya ma abin da za ka faɗa. Abin da nake so ka ce, ka ce ar-ruhu min amri rabbi. Ka ja bakinka kai shiru. Ka ce rai lamarin Allah na ne. Sai ce ka gaya musu wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk iliminku ba ɗan ƙanƙani ne, da haka gaba ɗayan ma ba ku kai mukamin da za a iya ba ku ansa ba. Dan in an gaya muku ansan ma iliminku ɗan ƙanƙani ne, ba zai iya karɓa amsar ba. Rai kenan. To ga jiki ga rai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so ɗan adam ya rayu cikakke tsakanin wannan biyun. Amma kowa ya san rai shine gaba. Rai shine sirrin zatin ɗan adam. Duk ƙasaita kyan mace da ƙasaita jalalata, ruhi na fita, fikirar yadda za a zunduma ta a cikin ƙasa zai shigo. Ya fara tunanin ina ake karɓo likafani. Wai ma'ana an ɗeba haso daga wannan kyan nata gaba ɗaya. Ilimin mutum ko ya taɓo sama, ruhi na fita, zai a fara ina masu haƙa suke. Ku zo za a je a ɗauke shi a saka shi a ƙasa, a sa ƙasa a rufe shi. Kuma tun ana cewa yau shekara 1, shekara 2, shekara 3 da mutuwarsa, har sai an dawo wanda isan sunansa a duniya ma babu shi. Shi ma tarihin nasa shi ma Allah ya kashe shi. Malam. To saboda haka wannan ruhin kaga ashe shine gwal ɗin. Shi wannan jikin ɗan rakiya ne. Shi wannan jikin rakiya yake. To duk wanda izo duniya, abu na farko sai ya ƙoƙarin yaya zai tsarkake ruhinsa. Yanzu nan zaman da muka yi zama ne na neman tsarkakar ruhi. Rai itas, i kyau, ya zama tsarkakakke kamar yadda Allah ya halicce shi. To ba wanda kuma isan hanyar gyara wannan ruhin sai ma'abota zikiri. Sai ma'abota zikiri. Shi za ka ji Allah yana cewa wa zikurullaha kathiran. Ku yi zikiri da yawa. Zikiri, kalmar la ilaha illallah ita ce abar da take sa wa ruhi haske. Qutul ashbahi, abincin jiki, su ne su shinkafa, su ne su dawa, su ne su gero, shi za a ba wannan jikin ya dinga girma. To yanzu shi wannan jikin wanda shi ne ɗan rakiya, ba shi ne zinaren ba. Kowa yana kallon irin kayan wahalar da ake wajen ririta shi ko? Eh? Asibitoci, za ka yi irga asibitin da yake cikin Kano yanzu? Za ka yi irga asibitin da yake duniya? Na gyaran menene? Ba na gyaran wannan jikin ba ne? Wani likitan ya shekara 30 ina bincike akan kunne kurum. Wani ya ƙarar da tunaninsa akan ido. Wani lamarinsa ya ƙare tun daga farkon karatunsa har ƙarshe akan gudanar jini a jikin ɗan adam. To yadda fa kake ganin wayannan Da wahalhalun da ake yi, ake kashe kuɗi, ake ɓata lokacin dare, ake kashe dukiya mai yawa, to haka ulama'ur ruhi suna nan. Malaman rai, ulama'u tazkiyatin nafs suna nan. Yawwa, yadda kuma ba wanda ya isa ya shiga wa kowanne layinsa. Yanzu za ka je asibiti ne, babban asibitin da ake gani a Kano, ka je ka samu shugaban asibitin ka ce ba ni da lafiya, me ya same ka? Ce hassada ce take damuna. Ai ciwo ne ko? Akwai ciwon da ya kai ta ma? Amma sai ce da kai in wasa kake, mu nan ba wasa muke ba, ka tafi, ba mu da wannan maganin ko? Amma ka san akwai waɗanda in ka je gurinsu ka zauna, daina hasada za ka yi. Kwarai suna nan, su waɗannan malaman wannan fannin ne, Allah ya yi su, suna nan. Saboda haka a samu ɗan adam ya rayu, ruhinsa ya karɓa abin da ake so ya karɓa. Kuma Ubangiji ya yanke wa kowa hanzari, wallahi. Eh, ya yanke wa kowa hanzari. Ina gaya wa mutane cewa a cikin Ƙur'ani Ubangiji yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane abu da ka sani akwai iya gwargwadon da na sashi da ƙadarin da na halicci wannan abun. Ba zai ƙara sakan ba, ba zai rage sakan ba. Kowane abu na auna shi, kowane abu na lissafa shi, kowane abu a tsare yake a gun Allah. Kuma za ka je na cewa ala lahul khalqu wal amr, da shatawa da lamari, ma'ana da jiki da ruhi duk nawa ne, ni na shirya su. To sai ya ajiye kowane abu akan mahallinsa. To don ikonsa da kansa za ka je na cewa ku duba kaza yadda na yi shi, ba za ku yi tunani akan yadda na halicci sama ba, in ji Allah. Ba za ku yi tunanin yadda na halicci dare, ba za ku yi tunani akan yadda na halicci duhu da haske ba. Me ya dalilin da shi duhu in kai haka ma ba ka ga hannunka ba? Me ya dalilin da haske in ya zo sai a dinga ganin komai da komai? Su duhun da hasken, me ya sirrin da ya samar da su? To duka waɗannan makarantu da Allah ya tura mu mu je mu karatu, sai ce amma akwai makarantar da tafi kowace tsada, makarantar da a nan na jibge ko in daina wani abin, to a nan na ajiye shi. Shine shugaba Muhammadu, shine Sidi Muhammadu Malam, da waɗansu suka ƙiyarda wai sai dai a yi masa iyaka. Shi kuma Allah ya ce ba haka bane. To a gani ko wane ne da iko malam? Akwai sarkin ƙarfin ba Allah ba? Eh, to ka duba yadda yake wa shugaba malam. Mutane suna ji suna gani, amma shi hasken shirya sai idan an kunna ma fitilar tukunna. Idan ba a kunna maka ba, ko ka ga fitilar ga komai, ba za ka ga komai ba. Qul innal huda hudallah. Isa ya fito da zatin manzan Allah, ya saka wata irin kimiyya a cikin zatinsa mai ɗaura hankali. Shi kaga ranar da su Abu Jahal suka ce abu a wannan sahabi Abdullahi bin Rawaha ya yi wa manzan Allah kalamai marasa daɗi a waƙar zambo. Kaga da suka ce da shi, kuɗi za mu baka ko nawa kake so, kai baitocin cin mutunci, za mu nuna ma wanda za ka yi wa. Ce to shikenan. Malam, da suka ɗauko shi sai suka nuna masa shugaba.
Ya kalli Annabi Muhammad ma, ya kalle shi da kyau, ya ce zan kawo muku sakamakon bayani. Sai aka ji yana cewa wa ajmalu minka wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'a min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace wai wayannan suna da hankali su ce wai in yi masa zambo? To ta ina mahaluki zai kalli wannan ya samu hanyar da zai faɗi kalma mara kyau a kansa? Ba dama. Yace to ni dai gaskiya ban taba ganin mutum irin ka ba. Har ma sai aka je yana cewa kuma law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Yace wai ana cewa wai in maka zambo. To ni yanzu yadda na ganka ɗin nan, ko baka taba mu'jiza ba, fuskar ka ba ta gaya min kai ne cikamakin annabawa ba? Saboda lamarin samala, saboda tsadarsa. Amma a haka kalma mai ban tsoro Ubangiji yake cewa da manzon Allah, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Wayannan su Abu Jahal, kaga dai ana ganin ka za a yi imani da kai, amma Allah ya ce su ban yadda ba, ko me za su gani ba za su yi imani. Na hana, ban yadda su zo ba. A tambayi Abu Jahal, Miswar dan Makhramatu ya tambaye shi, litukhbirani a Muhammadun sadiqun am kazibun? Da Allah ka gaya mu Abu Jahil, wai shugaba Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Ya tashi ya duba, ya ga ko ina ba kowa sai su biyu. Ya dawo ya zauna ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqu. Ce na rantse ma da Allah, wannan shugaba Muhammadu mai gaskiya ne. Ya kuma biya ma ya ce wa ma kazaba Muhammadun qaddu. Ya ce shugaban nan da kake ganin sa bai taba ƙarya ba, da abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma daga Allah yake, daga Allah yake. Isa sha'anin shugaba, babban abin da mu za mu yi, mu gode wa Allah da iya da muke son sa, muke jin sa, muke da shi. Akwai ranar da za ta zo ɗan adam da kansa zai wa kansa hisabi, zai gane cewa babu yaren da ake yi a lahira sai Annabi Muhammadu. Wallahi ka kalli Ƙur'ani da kyau, za ka ga abin da ake mu'amalar da Rabbul Izzati yake mar ta fi ƙarfin awon ɗan adam, ta fi ƙarfin kalaman da za a ce wai ɗan adam zo ka ce annabi kaza ne. A sai dai dama can komai ilimin ka dama duhu kake gani. Eh ƙwarai, dama ba wai kowane abu ne ai ilimi ba. Shi ilimi akwai shi na musamman yana nan, akwai kuma iya fassara kuma tana nan. To saboda haka shugaba Sidi Muhammadu hasken Allah ne, kuma shine alƙiblar da billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai mutum ya je gaban Allah, in dai ba wannan alƙiblar ya kalla ba, to dan wuta ne shi a gaban Allah. Ƙwarai, sai dai a bi shi, koma bayan bin sa ba tsira a gurin Allah. In ya yadda, huwal abdu ma lam yarda, lam yarda sayyidu. In dai ya ce ya yadda, Allah ma ya ce na yadda. In ya ce bai yadda ba, Allah ya ce ni ma ban yadda ba. Wannan kuma haƙiƙoƙi ga su nan a fili, duk Allah ne ke faɗa haka, duk Allah ne ke faɗa haka. Komai ya ɗiba ya bashi, komai ya ɗora a kansa. Yanzu nan za a ɗan yi abu ɗan ƙanƙani kaman da'irarsa haka take, amma sai Allah ya dinga gaya wa mutane, wai kun gane shi wanda ake mu'amala nan da shi ya fi ƙarfin wannan harkar da ake faɗa. Yanzu akwai abin da ya faru, sai waɗansu mutane sai suka je suka yi sata, suka sato kaya. To da suka tabbatar kayan nan za a kama su, Ke suka ɓoye kayan, suka tafi gidan wani Bayahude, suka kai kayan suka ajiye. Yadda in an tashi bincike sai a ce waɗannan wannan Bayahudan shine ɓarawon. To shi ko Bayahude ba ɓarawo ba ne. Su waɗannan mutanen su suka yi satar, da suka ga za a kama su, ke suka kai gidan Bayahudan nan suka ɓoye kayan. Yadda in an zo ana bincike sai a gan kayan nan a gidan wannan Bayahuda. To sai aka zo ana rigima, ana rigima, sai aka gano kaya a gidan Bayahude. To an ga kaya a gidansa, waye kenan yayi wannan sata? Sai aka ce Bayahude ne. Shikenan aka zo aka gaya wa manzo Allah cewa an kama Bayahude da kayan sata. Sai ga wahayi, sai ga wahayi. Wa man yakasib isman, wanda duk ya yi tsururin sabo, Ubangiji yake cewa to wannan ya cuci kansa, ya cuci kansa. Sai kuma ya dawo da wata kalma. Haka ga Allah ya gama magana cewa wa'ancan su, Allah yake cewa auyar mu bihi bari'an, ko ya jefa wannan saban ga wanda shi ba ruwansa, wannan ba Yahude ba shi yayi satan nan ba. To sai Ubangiji ya ce walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum. In ji Allah fa, wa ma yadurrunaka min shay'in. Sai Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wannan ayar ka ganta, masana su ɗauko ayan nan su sa ta a gaban idonsu. Idan Allah ima kashefin waye Sidi Muhammadu a cikin ƙarƙashin wannan ayar, an ce faɗi sunansa ma baka yi faɗa ba. A nan da'irar Allah ya ɗauko magana cewa suna so su zo su ce wai ka yanke hukunci akan wanda ba shi ya laifi ba. Allah ce su ba su da hankali, ba su san na sanar da kai ilimin farko da na ƙarshe ba. Suna tsammanin za a zo gabanka kawai a ce wai wannan mai laifi ne, kuma alhali a hakikanin gaskiya ba shine mai laifin ba, a ce kai baka sani ba, su ba su san ko kai waye ba. Eh, isa kaji Allah yana cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam. Eh, a nan gurin fa Shehu Ibrahim yake cewa ka duba awon da Allah iyo shugaba ya ware bayanin ilimi, yace akwai waɗanda ya ware su shi zai koya musu karatu. Kaga na farko annabi Adamu ne, wa allama Adama al-asma'a kullaha, ko asma'u aka sanar da Adamu. Ka duba mukamin Adamu fa, abul bashar ne, duk dan adam din duniya shine ubansa, amma Allah ya ce na sanar da shi da'iratul asma'i. Sai Hadiru, Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atina rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ko sannan sai annabi Dawud, Allah yana cewa wa allamnahu san'atan labusin lakum, na koya masa yadda ake kera kaya, ko ba ka bane? Sai annabi Sulaimanu, Allah ya ce wa ya ayyuhan nasu ullimna man dika ɗairi, ko mutane ni Allah ya sanar da ni maganar tsuntsaye. Ko sai annabi Isa, wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Allah ya ce ni na koya masa abu hudun nan, hikima da attaura da yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil.
Wannan abu hudun Allah ya sanar da shi. Shikenan. Sai aka zo kan kamilu zati. To maganar da ya faɗa cikin ayacin, wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikima, ya bashi kitabu da hikimatu. Can ya ce wa yu'allimuhul kitaba wal hikimata, Annabi Isa kenan. Amma da izo sai ce wa allama kama lam takun ta'lam. Sannan bayan na baka littafi, na baka hikima, to duk wani abu in dai sunansa abin sani da wani bai san shi ba, to yanzu kai na sanar da kai wannan abu. Malam shugaba mutane ba su gane shi ba, billahi lazi ba za a gane shi ba. Ke dai kai iyayenka, tun da ya ce walillahi izzatu wali rasulihi, buwaya akan duk abin da Allah yake ƙarfin tutiya da shi sai ba wa annabi. Kuma dan adam ya ce to ni yanzu ta zan gane haka? Ya ce ba ruwana, ni na faɗa ne kawai dan ko ku gane ko ka ku gane. A to in ba haka ba, ya ce inna Allaha huwar razzaq zul quwwatil matin, ko ba haka ba ne? Ba ni ne sarkin ƙarfi ba? Ya ce Annabi Muhammadu ma sarkin ƙarfi ne, innahu laqawlu rasulin karim. Sai ya ce me kuma? To kaji, eh, yanzu wa yake da rariyar da zai tashi a nan gurin? Eh, me za ka fahimta a nan? Me za ka fahimta? Ya ce ziku watin, wannan shugaban shi ma sarkin ƙarfi ne mala. To sai kuma ɗan adam ya zo ya ce to shi yasa da aka zo kan magana ilimin nan, kaga Abu Huraira cewa i ku mutane jakunkuna biyu fa manya-manya na ɗauko a gurin annabi na ilimi. Ce jaka farko ga ta na buɗe ta, ina ta gaya muku manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza. Sai ce to ai mun ji wannan, to ɗauko ta biyun. Ya ce wannan kai dai ku haƙura. Ce wallahi in na faɗi ilimi ɗaya daga cikin jakar da na ɗauko a gurin ta biyun, ce wallahi kan in faɗi komai ma kun yanka ni. Ta ji fa malamai suka zo, to wai me yake nufi ne? Ce ilimin tashin alkiyama ne. To dan ka faɗi tashin kiyama sai a yanka ka? To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, jama'a, shehu yayi gaskiya ce a ya nasu khallul hazla. To lallai a bara halifa ya jawo hankalin mu nan. Wallahi ba magana wai tsallaken waje ba, mu kanmu yanzu nan cikin da'iranmu mu muke buƙatar yau mu fahimci wai me ke damun mu ne. Ga abin da shehu ya faɗa: a ya nasu khallul hazla wa qafu Muhammadan. Mu rabu da wasa, mu rabu da wasa, mu bi annabi. Da yawa waɗanda ranar mutuwarsu za su dinga cewa rabbir ji'un, Allah ka mai da ni duniya, ɗan dakata mun, na gano me a za a yi. Allah ya ce wallahi ba za ka koma ba. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun. To shi ko barzakhu, ka san mutum in dai yana neman salama a ciki, to ya tanajin yadda za a ce da shi ma ilmuka bi hazar rajul. Kai bawan Allah ka shigo? Eh, na shigo. To ka san wannan ko baka san shi ba? Zaman ka lafiya, yi mana bayanin wannan. Mutum ya buɗe ido ya ga shugaba malam. To yi bayani. Kamilu Zati ya ce in mumini ne zai faɗe ni, zai ce huwa Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda, ko fa ajabna wa amanna wattaba'na. Haka mutum zai ce. Sai mala'ikun, annabi ya ce, sai su ce da kai nam salihan, ke ran kai daɗe, a huta lafiya. Wallahi yana nan a Bukhari, ba go ɗaya ba, ba go biyu ba.
Haka shugaba ya faɗa. Shi ne lamarin Allah, wal babu lil maula wa laysa siwahu. Da ka duk abin da za a je a yi a duniya ba hana ka ba, amma ka kula da jan layin da ake jama, ka kula da jan layin da ake jama, don kome tarihi yake komawa. Yanzu gobe Asabar wannan zaman namu tarihi ne. In ba ka yi aka yi shi, baka san me aka yi ba. Ya koma duniyar tarihi, ya koma duniyar gaibi. Eh, abubuwa da da ana tsammanin wanzuwa za su yi, zatoti na waɗansu al'umma ana tsammanin haka za a wanzu, yau dukkaninsu a shafin tarihi suke. A shafin tarihi suke. Daga cikin manyan masarauta, daga cikin manyan mawadata, daga cikin manyan 'yan siyasa, duk a gabanmu Allah ya kwashe su. Yau babu asarin ko ɗaya daga cikinsu. To izan akwai maganar gaskiya kenan. Akwai alƙiblar da Allah i wajahar da mutane, nan gun za ku bi. Ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an lillazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Sai Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi, ce wa tabi'uhu. Kun ga abin da zan gaya muku, ku bi shi. An fa ba ku bi shi ba, ba magana. A bi shi. Ko abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Khadiru, billahi allazi la illa wa ramzi Allah yake gaya mana me wannan kujerar yana nan zuwa, kuma shi za a yi wa haka. Tunda Annabi Musa aka tambaye shi, a ka san wanda ya kai iliminka a yau? Ga Taura a hannunsa, kowane annabi bayansa yake bi, ya zai yi? Ya ce babu. Allah ya ce babu. Ɗau jaka ka fita, a tafi neman karatu. Tafi, akwai fita shi ka ɗauki jaka ka je Majma'ul Baharaini. Kana jin cewa kai baharu ilmin shari'ati ne, to tafi akwai baharu ilmin haqiqati, je ku haɗu, zaka karɓi wasu abubuwa da kai baka san su ba. Nan mashhadin shugaba ne, saboda kujerar a nan gurin ba ta Musa ba ce, amma da mai kujerar ya zo, ai kaga da ya tsaya ya kalli faɗin kauni gaba ɗaya, sai yake yi inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Ko yanzu ka hada da tambayar da aka yi wa Annabi Musa da wannan, shine mai kujerar yana zuwa sai inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Yace ba ni ba ma ilimi ba, da ilimin da na farko da na ƙarshe da na tsoron Allah da taƙawa, duk wanda ya ce ba ni ne limami ba, to yayi kuskure, yayi kuskure. Kaga daidai kusan mashadin da aka ce da Annabi Musa ya tashi ya fita, yayi tafiyar da duk ƙarfinsa idan ga cewa laqad laqina min safarina haza nasaba. La, na sha wuya a tafiyan nan, na sha wuya. To amma mai kujerar yana zuwa ya ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. To shi ma a ce tafi karatun ne? A sai kuma aka ji ana wa in tudi'uhu tahtadu. Ku koma gurinsa, har yanzu shine dai malamin. Karewa ma sai Allah ya daga ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Ai ko ni nan hadaratu zatil aliyati, in kana neman ka gane ko ni waye, koma gurinsa, zai ma bayani, zai sanar da kai. Sunansa al-khabiru fa, khabiru manzan Allah ne fa. A cikin wannan ayar aka tafi, aka tafi, Annabi Musa suka je, ana tafi a yanka yaro yi magana, a faskara jirgin ruwa yi magana, a rushe katanga ta a gyara ta yi magana, duk ana ce da shi alam aqul laka innaka lan tastati amma iya sabran.
Eh, to shugaba fa, eh, ana zuwa daidai irin wannan, sai da na Abubakar da sai na Umar suna magana, ce ya ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Shi wannan duk in ya ce eh, haka za a tafi, ba wata magana, kar a ja masa, kar a ja mara, saboda ƙarfinsa da muƙaminsa malam. Wannan duk kujerunsa ne. Shi za ka ji Busiri yana cewa inna ma masalu sifatika linnas kama masalan nujumal ma'u. Saboda haka duk waɗannan limamai namu, su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, wallahi babban manufarsu da mu shine suna so mu tafi ga Allah ne. Ainul murad kenan, samu sirrin annabi. Ba a shiga ƙofa Allah ba a samu hasken manzo Allah. Duk mutumin da ya ce zai tafi ga Allah amma zai sauke matsayin annabi kamar ƙwayar zarra, billahi la ilaha illa huwa, ba inda zai ba zai fahimci komai ba ma, domin Ubangiji gurinsa dai ya ajiye, a gurinsa ya ajiye kowa, kuma shi ne alƙiblar da za a bi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zuciyarka ta cika da ƙaunarsa. Idan zuciyarka ta cika da sansa, to komai zai zo ma da sauƙi, kuma duk wata aƙaba ta bala'in duniya ba za ka gamu da shi ba. Allah ya saka alamomi bila adadi, ba su da iyaka. Allah ya sanya shi, shi za a dinga lura da shi. Yanzu wannan kaɗai ya isa daga abin mamaki yadda tarihi ke shafe sunan al'umma. Ba yanzu aka faɗa ba, manya-manyan mutane waɗanda ba ka tsammanin zamani zai iya mutuwa za ta iya tsallako musu, yau labarinsu ma ba a yi. Eh, to ka je Madinatu Rasulillahi. Eh, ka je ka ga Madina ma, a ce zatin nan guda ɗaya ina nan yau, babu wani gu mai tsada a duniya kamar sa. Eh? Ba inda ɗan adam yake tururuwa ake sauka, duk minti ɗaya jirgi ya tashi, duk minti ɗaya jirgi ya sauka, shi gurin annabi. Kowa kuma gurinsa yake so ya je ya gaishe shi. Wani tabi'i tun wancan zamanin fa, saboda yadda ike ganin ambaliyan mutane suna zuwa, sai yi mafarki da manzo Allah, ya ce ya Rasulallah, yanzu waɗannan masu yawan zuwa ziyarar taka, kowa ina shigowa yana ce assalamu alaika ya Rasulallah, atafqahu salamahu, wai kana gane sallamarsu? Shugaba sai ce na'am wa aruddu alaihim. Yace sanda kowa ma ikira ni, ni ma a sannan nake kiransa. Sanda kowa imin sallama, a take nake amsa mata tasa sallamar. Eh, akwai abubuwa da yawa wallahi. Eh, sha'anin shugaba, saboda tajalli ne na Allah. Saboda haka muna roƙon Ubangiji ya ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana imani da shi. Allah ya share mana daudar take zuciyarmu, mu samu samun haskensa sosai, mu samu mahabban nan tasa. Ka san mahabban mataki-mataki ce, mataki-mataki ne. Tunda dai Allah zai kalli sahabbai ce la yastawi minkum man anfaqa min qablil fatihi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ku sahabbai da kuka kewaye annabi, gaskiyan magana muƙamin ku ba ɗaya ba ne, in ji Allah fa. Yace na ga a cikin ku akwai waɗanda suka sallama wa annabi tun farkon tafiya, akwai waɗanda sai da ici duniya gaba ɗaya suka ga ƙarfin buwaya suka zo suka bi shi. Allah ya ce to gaskiya muƙamin ku ba ɗaya ba ne.
Amma dai duk na yadda ku 'yan aljanna ne, amma muƙamin ku ba ɗaya ba ne. Da haka wanda ifi ka matsawa kusa da annabi, to sai dai ka bi shi a baya, sai dai ka bi shi. Kuma lokaci ne, dama ce Ubangiji yake bayarwa, ishata wa kowane bawa gwargwadon abin da yake so. Amma dai shi shugaba shine ainul murad. Ko an fahimci haka ko ba a fahimta ba, kuma ma dole sai an fahimci haka, saboda Allah bai bar kafa ɗaya wacce ibar bayi a duhu ba akan Annabi Muhammadu. Ya yanke kowa hanzari, ya nuna wa mutane cewa inda duk juya nan ce inda gaskiya take. Su Abu Jahl sun ce, "Ware mana rana mu dinga zuwa gurinka, amma sahabbanka duk galibi raunana ne, masu yagaggiyar riga ne, wani ma bai da riga, ka ware musu ranarsu." Allah ya ce ba za a yadda ba. Wasbir nafsaka ma'al lazina yad'una, ba umarnin Allah ba ne? Zauna da su, da su zaka dinga zama ya Rasulallah, ka yi haƙuri da su, ku ta zama tare. Allah ce su wa'ancan masu mulkin ba ruwanka da su, kakka saurare su. Aka gama wannan magana da suka zo ma, manzo Allah ya shimfiɗa musu shimfiɗa, ku zaman ku nan, in ne muku jinjina, Allah ya mun magana akan ku. Yana son su, yana zama da su. A cikin wannan da'irar zaman shine fa ya gayyato su ma, yace su zo, tunda ya auri Sayyida Zainab, a shigo gidansa ma a yi walima. Suka shu kankace mai gida ya cika, ya cika tab. Kuma Allah ne ce a zauna da su. Aka zauna ɗin, isa aka dafa abinci, aka kawo, aka zauna, aka ci. Da aka gama ci, ya ce ai a zauna da su, to ga zaman ana yi, ba sadar da umarni ba ne? To shikenan. To yanzu kuma zaman ya takura wa shugaba kuma. To dan mutum, dan Allah ya sa alama ne ai, wannan zaman yanzu ya takura masa. To tun da ya takura wa annabi, yanzu kuma Allah baya so yi zaman. Suna zaune a gidan annabi, suna zaune, suna zaune, shugaba yana ɗakin Nana Aisha yana dubawa ya ga sun tashi sun tafi ko ba su tafi ba. Ya ga suna nan, ya kuma dubawa suna nan, ya kuma dubawa suna nan, ba su tashi ba. Sai ga mala'ika ya sauka. La tadkhulu buyutan nabi. Kai, me yasa ku shiga nan gida? Daga fada Allah ba. Kai ya naga kun zo kun takura wa annabi kuma. La tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila da'amin ghayra nazirina inahu. Walakin idza du'itum fadkhulu wa idza dayimtum. Kai kuna cin abinci, in ya ce ma ku zo ku ci abincin, in an gama abincin, duk wanda ya sake abinci bai dahu ba ya shiga, na kama shi. In an dafa abincin dai ana shiga, kowa ya ci, kuna ci, kowa ya fita. Fantashiru, da kuma sai ake wasbir nafsaka, kai haƙuri ka zauna da su. Allah ya ce kuma yake fantashiru, kowa ya tashi ya fita. Wala mustanisina li hadis. Amma dalili sai ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Dalili da kuka ji na faɗa ka gani ne zaman ne ya takura wa annabi. Fa yastahayi minku, kuma kunya ku yake ji. Wallahu la yastahayi min alhaq. Ni kuma ban na jin kunya ku. In ji Allah fa. Shugaba ne fa wannan malam. Ka san mizaninsa akan wannan martabar? Wallahu la yastahayi min alhaq. Ya kawai ku tashi ku fita malam. Ka je ku zauna, dan na ce ku zauna da ku shine kuma ku zauna ku ki tashi. Wallahi sai kun tashi. Nan aka suka tashi kuma doka ta tabbata malam. To nan duk inda shugaba ya kewaya, to a nan gaskiya take. An zo tafiya Tabuka. Tabuka an zo tafiya mutum wajen 80 da wani abu sun ce ba su da ikon zuwa. Tun da suka ce ba su da ikon zuwa ɗin nan, laifi ya faru. Ubangiji sai da i bayanin duk wani sahu da kake ciki, in dai kai sahabin annabi ne, sai da Allah ya tona bayanin ka a ciki, cikin suratul Bara'a. Tauba wacce ba bismillah nan.
Saboda tashin hankalinta malam, bara'atun minallahi wa rasulihi. Saboda mutum wajen 80 sun ce ba za su ba. Shugaba ya fita, Allah ya ce shugaban za ku bari ya tafi ku kuna gida? To wallahi kun bata mu. Sai aka fara bara'a ba bismillah, da tawaye aka soma. Kuma ka je ka ɗauki bara'a za ka ga Allahu wa rasuluhu ya fi guda wajen guda 36 ne a ciki. In dai ya faɗi sunansa, sai ya faɗi sunan annabi, ya faɗi sunansa, ya faɗi sunan annabi. Wa azanu minallahi wa rasulihi, kamar yana cewa kowa ma ya koma, ni na je in kai shi in dawo da shi. To saboda haka da aka dawo, wa'anda Allah iya da masu imani ne sun kwaci kansu da ƙyar da wahala. To sai aka zo za manzo Allah kuma zai tura zuwa yaki. To sai waɗanda suke tsoron karfa kuma waccan mushkila ta kuma tasowa, sai aka ɗunguma du aka tafi yaƙi. Yau kuma shi yana gida. Ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafa, wanda sai ga halar Allah kuma tana ya na ga du an fita gaba ɗaya kuma. Me yasa waɗansu ba za su zauna a gida ba? To da an zauna ɗin an ce kuma kaza kaza. To saboda me? Saboda bayanin lamarin shugaba. To don haka lallai ya ‘yan uwa, a mu miƙa al'amura duka ga Allah. Kuma zamanin da muke cikinsa yana da babban arzikin da ɗan adam yake samu, ko malami ne kai ko menene, ka fahimci shi zamanin da kake cikinsa, ina isa gaba. Shi sa za ka ga hatta malanta tana fuskantar matsala ga malamin da shi bai ma karanci zamanin ma da yake cikinsa ba, amma shi dai yana da ilimi. To da haka kullum gamin gambiza ce za ta dinga fitowa. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu fahimta, ya ƙara mana ƙaunan manzon Allah, ya ɗauke mana dukkan ruɗani, kuma ya sa mu hau kan muƙamin nan da yake cewa ma umiru illa liya abudullaha mukhlisina lahu dina. Allah ya dan mana da haka, Allah ya dan mana da haka. Wannan majalisi namu Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Duk waɗanda suka zo wannan guri, Allah ka azurta mu da wannan baiwa da ka alƙawarinta ga duk waɗanda suka haɗu suka ambace ka, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Asalin masu wannan gida, Ubangiji Allah gafarta musu, wanda suke maƙotan wannan gida da manyan bayin Allah na wannan unguwa irin su Alhaji Ubali da duka, Allah ya gafarta musu. Su Shehu Malam Hadi, Allah ya gafarta musu, da dukkan waɗanda aka faɗa da waɗanda ma ba a faɗa ba, Allah ya san su. Albarkar wannan zama, Allah ka sanya wannan zama ya zama fida'i a gare su. Iyayenmu baki ɗaya Allah ka gafarta musu, duk damuwanmu Allah ka ɗauke mana, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan gari namu na Kano, ‘yan uwa mu dinga yi masa addu'a. Garinmu Kano, da'iman wa abadan mu dinga addu'a, Allah ya kiyaye wannan garin namu. Abubuwan da suke nufo wannan gari na damuwa, ba zuba ido za mu yi ba. Akwai wanda shi mujabu da'awati ne, amma shi wallahi bai sani ba, shi ma kansa. To kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka san aljabbaru ne, almutakabbiru. Kana sa ido, shi ma sa ma idan kurin zai ƙyale ka, saboda kibriyau ne da shi. Ina kallo ai ƙasa ƙasa da mutum kuma yaddajensa ne. Me yasa? To ya ce masa in taimaka mar, sai ka ce ka zo ka taimaka mun, sai ya kalle ka, sai ya dube ka. To mu dinga mu koma gare shi, mu koma gare shi, mu ta addu'a. Halin da ake cikinsa ba ƙarami ba ne. Wasu ‘yan uwanmu suna cikin daji, suna cikin garuruwa nesa. Wallahi ‘yan uwa, da yake mu muna ɗan jin irin abin da suke gaya mana, dole ne mu dinga musu addu'a, mu ma mu yi wa kanmu addu'a.
Kwanan nan ɗan uwa ya ce satin jiya ya gaya mun garin maƙotansu an kore su, sun har yanzu ma ba su koma gida ba. To ana so wai za su koma ne a satin kwana 3 da suka wuce. An je a ɗan dudduba dai kar a je ko a koma ko akwai wani makami ko wani abu a faɗa kansa. Da aka je, ashe sanda aka kawo harin wasu sun shiga wani masallaci sun ɓuya da mutane da yawa. An je an buɗe, duk sun mutu gaba ɗaya mana, duk sun tafi ga Allah. Waɗanda aka kwashe aka yi garkuwa da su kuma an je an kori su masu kama mutanen, kafin su iya fitowa inda al'umma suke, su ma duk sun mutu. Duk yan uwanmu ne musulmi mana. Eh, saboda haka ya zama wajibi lamarin al'umma yau ya zama yana cikin zuciyarmu. Muna addu'a ga Allah ya kawo mana ɗauki, ya kiyaye mu daga dukkan waɗannan bala'ai na dare da na rana. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka magana.